Babban Bankin Najeriya (CBN) ya taƙaita hada-hadar kuɗi da masu POS za su yi a rana zuwa Naira miliyan 1.2. Wannan umarnin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban bankin ya fitar a ranar Talata game da taƙaita hada-hadar kuɗi ga wakilan bankuna. Bankin ya ɗauki wannan mataki ne domin ƙara jawo hankalin masu hada-hadar kuɗi zuwa ga rage amfani da takardar kuɗi, kamar yadda sanarwar wanda Oladimeji Issa Taiwo ya sa hannu a madadin Daraktan Tsare-tsaren fitar da kuɗin. Haka kuma sanarwar ta ƙara da cewa kwastoma ba zai iya cire sama da Naira 500,000 ba a mako. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 7:40 agogon Najeriya domin jin cikakkun labaran duniyan. Tashar Kunnen Kanawa taku ce.